إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi. A yau ina ganin 10 ga wata ne ko watan musulunci 20 kenan yau ko 22, 22 yau saura kwana 8 kenan ga Ramadana, 22 ga watan Sha'aban, watan 8 kenan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya yi daidai da 3 ga watan 3 miladiya shekara ta 2024. Kamar dai da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Bulughul Maram na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, yayin da muke littafi wanda ke magana akan jinayat, laifuffuka, a ko mu ce manya-manyan laifuffuka. Mun ji me ake ce masu, mun ji na farko shine shirka da Allah, ridda, zina, sata, ƙazafi, duka suna cikin manya-manyan laifuffuka waɗanda shari'a ta tanadi uquba da azaba da za a yi musu tun a nan duniya, wanda kuma gobe a ƙiyama mutum ya haɗu in bai tuba ma Allah ba da babban abin nan uquba, wal iyazu billah. To bayan mun gama shi, a ƙarƙashin shi sai muka je malaika muna babi na addiyat, diya, wadda diya ɗin nan laifuffuka ko wasu abubuwa da mutum ya aikata waɗanda ko dai ya zama ba da gangan ba ne, ko kuma kama da gangan, ko kuma a'a da gangan ne amma waɗanda aka wa wannan ta'addancin suka yarda da cewa a ba da diya. Mun ji kisa kashi uku ne, akwai kisa na da gangan, akwai na mai kama da gangan, da akwai kuma na kuskure. Muka ji ke ana biya na diya. Har wa yau idan ka wa mutum rauni bisa ga kuskure ko da gangan ko mai kama da gangan ko shi, ana yin kisasi idan mutum na ganganci ne, in ba na ganganci ba ne kuma sai a biya diya. Mun ji hadisin da ya gabata ko hadisai da suka gabata akan wa'annan. Mun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa raunuka daban-daban na cewa kaza da kaza idan mutum ya abin nan na yatsu dukkansu kowane yatsa za a ba da waton raƙumi 10, haƙora kowane haƙora za a ba da raƙumi 5. Mun ji kuma har wa yau na game da cewa duka yatsu iri ɗaya ne, da dai dukkan sauran bayanai da suka gabata game da wannan diya ta jiki wadda madunal qatl. Ita ma ta kisa mun ji za a ba da raƙumi 100. Wannan duka bayanan sun gabata. To yanzu sai sauran hadisan da ba mu ƙarasa ba a wancan karatu namu, insha Allah da iko Allah yau za mu ƙarasa su. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala fil mawadhihi khamsun khamsun min al-ibli, rawahu Ahmad wal arba'a. Wa zada Ahmad wal asabi'u sawa kulluhunna ashrun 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 min al-ibli, wa sahahahu Ibn Khuzaimah wa Ibn al-Jarud.
Wannan hadisi da Amr ibn Shu'aib daga baban shi zuwa ga kakan shi. Mun je bayanai sun gabata game da hadisan Amr ibn Shu'aib daga baban shi daga kakan shi. Da yawa cikin malamai suna da'afa hadisin da ya rawaito, saboda suna ganin yana cikin anwa'ul abin nan mursal, ko kuma dalili na cewa shi Amr ibn Shu'aib bai ga kakan shi ba. Kakan shi shine Abdullahi ibn Amr ibn al-As. To amma wasu na magana akan cewa nan jaddihi a jaddi abihi ba shi ba. Ko kuma shi Amr ibn Shu'aib ɗin nan ya samu wujada ce ya samu daga kakan shi wanda ya rubuta wa'annan hadisan. Yayin da dai duka akwai malaman da su ma suna inganta hadisan shi, kuma hadisan shi abin nan suna da ƙarfi ƙwaran gaske, wanda a nan ma za mu ga malaman hadisi irin Imam Ahmad da sauran al'arba'a, Imam Tirmidhi da Imam Nasa'i da Imam Abu Dawud da Ibn Majah, dukkansu sun kawo wannan hadisi. Ibn Huzaima ma ya kawo shi cikin Sahihu Ibn Huzaima da Ibn al-Jarud. Ibn Hajar ya inganta duka rijal ɗin da suke Ibn Hajar cikin At-Talkhis al-Habir nashi. To Imam Tirmidhi kuma ya hassana wannan hadisi. Kai kan hadisi ne ingantacce. Don haka tunda mun ji wannan hadisi ingantacce ne, sai me ya rage mana? Sai aiki da shi. Mai hadisin ke cewa? Yace daga Amr ibn Shu'aib an abihi, kenan Shu'aib din kenan. Shi wannan Amr daga baban shi shine Shu'aib. Shi kuma Shu'aib daga baban shi, an jaddihi, daga kakan shi Amr ibn Shu'aib, shine Amr ibn Abdullah ibn As. Abdullah ibn Amr ibn al-As. Allah shaida da shi, yake cewa annan nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, qala fil mawadih, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga rauni na kai, rauni wanda aka wa mutum ga kai, wanda zai burme abin nan fata har ƙashi ya bayyana, sai dai ƙashin da ya bayyana bai karya wani, bai mubin ɗin wani ƙashi ba daga wajen shi, amma dai ga ƙashi ana gani, shi ne ake ce mamuziha. Malam mamu na gida zaka ji suna cewa muliha, saboda dad suna mai da ita lamun, mudiha. To khamsun khams, za a ba da raƙumi biyar. Abin da yasa ya ce khamsun khams, biyar biyar na raƙumi, shine idan raunin ya zama ga kai ne kuma ba wuri ɗaya ba, nan wannan gefe ya mai rauni har ƙashi ya fito, ana ganin ƙashi nan gefe, to duka ko nawa ne har ya sauko da fuska ana ce mashi mudiha. Don haka za a ba da raƙumi biyar. Ina ne za a ba da raƙumi biyar? Shine lokacin da mutum ya ji ma mutum rauni ba da gangan ba. In kan da gangan ne, shi ma za a kama shi a rama, a mai ƙisasi. Wa fil qisasi hayatun, haka Allah ya ce. Amma in bisa ga kuskure ne, kun ji diyar da za a biya, ko kuma mai kama da kuskure, shi ma abin da za a biya, ko kuma da gangan ne amma wanda aka wa rauni ya yadda da ɗin cewa a biya diya. To wannan kenan. Rawahu Ahmad wal arba. Imam Ahmad ya rawaito shi da malaman nan na hadisai guda masu sunan guda huɗu, shine Imam Tirmidhi da Imam Nasa'i da Imam Abu Dawud da Imam Ibn Majah. Wa zada Ahmad, a riwayat Imam Ahmad akwai ƙari. Me ƙari daga wancan hadisi? Wal asabi'u sawa, yatsu duka ɗaya suke, kamar da muka karanta can baya. Yatsu, idan kuka duba cikin yatsu akwai kala yatsu biyar. Akwai wannan alkhinsar ake ce mashi, sai wannan albinsar, sai wannan alwusta, sai wannan as-sababa, Sai wannan al-ibham. Duk cikin su wannan babban yatsa ya fi su muhimmanci, dan da shi ake riƙe abu, ka haɗa da wannan ka riƙe. To idan ka duba duka ba matsayin su ɗaya ba, amma dukkan su hikima ta shari'a, dukkan su duk wanda mutum ya cire na wani, kulluhunna ashru ashrun ashru, goma goma min al-ibli na raƙumi. Kamar haƙora ne da zaga da gumaka, mun gane ko, da turame, dukkansu kowane mutum aka cire mu mutum yana da me? Raƙumi 5. Mun fahimci wannan? Zaka iya cewa wani haƙora kaza sun fi fa'ida, amma ba koyaushe ba ne. Akwai lokacin da zaga ita kake buƙata, akwai lokacin da gumaka kake buƙata, akwai lokacin da turame kake buƙata, ko ba haka ba? To don haka kowane dai mun gani abin nan nasu guda. Wannan kamar da muka sha faɗa, yawan riwaya a hadisi yana ƙara tabbatar ma da kuma ƙara maka natsuwa akan cewa lalle wannan hadisan sun inganta, kuma an ji su daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ruwayoyi daban-daban, sahabbai sun ji su daga bakin Annabi daga ruwayoyi daban-daban. To sai mu je hadisi na gaba, ko shi na Amr ibn Shu'aib ne. Wa an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, aqallu ahli dhimma, diya shine aqal, ana kiranta aqal, aka ce saboda ita wannan diya ana kawo raƙumma ne a ɗaure su da igiyoyi a gaban gidan wanda aka kashe, sai a tara su. Kai da ganin raƙumi 100 a gaban gidan wasu, kai ka san an yi aika-aika, sai su kawo a karɓi diya. To aqalu ahli diya, a ahli dhimma, diyat wa ahli dhimma, su wane ake ce ma ahli dhimma jama'a? Ahli dhimma su ne kafiran amana. Kafirai ne da suke zaune a abin nan a cikin garuruwa na musulmi, amma su ba su yadda su musulunta ba, amma sun yadda su zauna a garuruwa na musulmi. To saboda tsaron da ake ba su na security da sauran abubuwa da suka amfana da su, infrastructure, ruwa ne, wuta ce, titi ne na al'umma da suke hawa, mun gane, sai a ce to ga sharuɗa, don haka za ku biya, za ku riƙa biyan jizya. Wannan jizya ya danganta ga ijtihadi na alƙali, na shugaba. Shugaba shi zai ga me ya kamata based on ƙoƙari, abin nan, talauci da wadata da girma da yanayi na shi ahlul zimma, wannan shugaba zai yanka mashi abin nan a jizyar da zai biya. Mun gane, mai kuɗi wanda yake multimillionaire a cikin ahlul zimma, jizyar da zai biya bai ɗaya da wanda ke jan baro ko wanda ke yin wata sana'a wadda ba mai ƙarfi ba ne. Kun gane? To su ne ahlul zimma yanzu. To sai kashi na biyu cikin su kuma kafirai, akwai wanda aka ce ma al-mu'ahad. Shi kuma mu'ahad a ba garin musulmi yake ba, yana can garin su. An gwabza yaƙi tsakaninsu da musulmi, ba su musulunta ba, kowa bai ci nasara akan wani ba, ko ƙila ma ba a gwabza yaƙi ba, ana dai gab da a gwabza yaƙi. Mun gane? Amma sai ya zan aka ɗoki, aka yi abin nan tsagaita wuta, aka rubuta yarjejeniya cewa ba za mu yaƙe ku ba, kuma ba za ku yaƙe mu ba, har tsawon shekara 5, har tsawon shekara 10. Mun gane ko? Shine ake ce mu'ahad. A garuruwan suke, ba cikin garuruwan musulmi suke ba. Wannan an hana mutum ya kashe su ko.
Ko su ahlul zimma haramun ne mutum ya kashe su. To mun ji kashi na biyu, sai na uku, sai almusta'man. Shi kuma musta'man shine wanda a'a ba zaune yake a cikin ƙasa garin musulmi ba, kuma babu wani abin nan treaty ko kuma wani yarjejeniya tsakaninsu da musulmi, kila ma can yake wata duniya, na nufin gari mai nisa, amma wani daga cikin musulmi ya bashi aminci, ya zo da shi cewa zai zo garin musulmi saboda shi ƙila expert ne a wani aiki, ƙila ya iya wani nau'i na gini, sai a zo da shi ya yi, ko mai gyaran wuta ne, ya iya gyaran wuta, ko wani kai kan expertise ne dai, kun gane ko jama'a ko? Ƙwararre ne a wani ɓangare nashi. Ko ƙila yana buƙatar dai ya shigo garin musulmi saboda wata buƙata, yana son ya ƙara samun clarification, bayani game da musulunci, wanda ana ɗan idan ya ji zai iya musulunta. Mun gane ko? To su ne wannan Allah ke faɗa can, wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighuhu ma'amana. Idan wani daga cikin mushrikai ya nemi abin nan jingakka, ya yarjejeniya da kai, kun ka kulla contract na ka shigo da shi ka bashi aminci, to lalle ya Rasulullah, wannan koyi ne ga al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka bashi wannan aminci, kada a taba shi, kada ka bari kowa ya taba shi, faɗa musu kana wannan aminci ka bashi ya shigo har ya ji magana Allah. Ila ta nan ya samu saboda kyakkyawan mu'amala da irin yadda yake ganin musulmi suna mu'amala da junansu, suna tafiyar da rayuwarsu. Tsakani da Allah jama'a, duk wanda ke shi irin zama namu, musamman zama na da, ya ga irin yadda musulmi suke tafiyar da rayuwarsu, ba su ɗauki duniya komai ba, su ba su ɗauki duniya akbar hammihim ba. Ko yanzu da duniya ta lalace, ka je ana cikin yunwa ɗin, ana cikin hali na ƙaƙani ka yi, ka je arewa inda dominantly musulmi ne, sannan ka je kudu inda dominantly arna ne, ka yi weighing na rayuwar, na mu'amalat. Har yanzu akwai samaha, sauƙi da tarbiyya ta addini da wannan abubuwan ko ga mu'amala abubuwa. Jama'a, mu'amala wannan su da kansu sun san ba ɗaya muke ba. Fastocinsu suna faɗa a cikin coci-coci ɗinsu na cewa ga su sun karanta a littafansu, amma musulmi su suna ɗabbaka abubuwan da suke a littafansu na fita very decent, a mace ta rufe kanta ta yi fita ta mutunci. Haka ne? Wanda haka suke. In yanzu misali wadda suke so ko suke cewa abin nan Maryam uwa Annabi Isa, ya take fita? Ya ake nuna ta fito? Da hijabi da abin nan, ba half naked ba. Kuma abin ban mamaki, fastocinsu sun kasa gaya musu gaskiya. Ko fasto ya sa ƙa'ida ya ce duk wanda bai yi fita irin, in dai zaka zo abin nan coci ran Lahadi, lalle dole ka hito. Saboda kuɗi suke kawo musu. Saboda abin ya zama sana'a. Kun san customer is always me right. To haka coci. In kan matsa mutum ka ce sai ya sa kayan ƙwarai, to sai ya je wata coci, dan abin kasuwa ne. Amma masallaci fa, in ka ga dama ka zo kai sallah, baka yi don kanka. Mun gane ko? Saboda Allah ya ce wa in yakfur biha haula'i faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Ko ba haka ba? In wani yana ganin ji na jigo, sai Allah ya kawo wani. To haka addini yake. Amma su cocewa ba haka suke ba. Su dan shi da kake ganin in yanzu wannan gwamnati ake, in wannan pastor yake tafiya da wannan gwamnati, to shine cocin shi za ta haɓaka. Abin da ya kasuwanci ne. To don haka shi wannan almustaman ɗin, idan aka bashi aminci ya shigo, kyakkyawan mu'amala da gani yadda mutane suke tahiya, suke tafiyar da rayuwarsu, ba irin rayuwa ta kunci su da suke can ba, to wannan sai ya burge shi shiga addini. Da yawa waɗanda mu'amala ta shigar da su addini, mu'amala ta musulmi.
Ta shigar da su addini. Ba wai abin nan da ƙarfi ba ko wani abu daban. To sai na ƙarshe na huɗu shine alharbi. Shi kan wannan alharbi yaƙi ne yake tsakanin musulmi da musulmi. Shi kan wannan babu diyya. In musulmi ya kashe shi ta kowane hali, yaƙi ne yake tsakanin musulmi da musulmi. Kun gane ko? Ana hali na yaƙi. Yaƙi ne, ba musta'aman ne ba, ba zimmi ne ba, ba mu'ahad ne ba, shi kan babu diyya akan shi. Don ko su suka samu dama za su kashe musulmi. Amma da azzimmi da mu'ahad da musta'aman, duk wanda mutum ya kashe cikin waɗannan sai an biya diyyar shi. Waɗannan guda uku, wanda yana cikin ƙarƙashin siyasar shar'iyya, yana cikin wannan abubuwan da muka karanta a cikin al-ahkam sultaniya a masallacin Annur. To almuhim, shine wannan hadisi yake cewa aqalu ahli dhimma, waton diyat kafiran amana nisfu aqalil muslimina, shine rabin diyan musulmi. Rabin diyan musulmi, diyan musulmi tashi farko shine me? A raƙumi 100. Raƙumi 100 ɗin nan mun ji yadda ake ba da diyyar su. In kisa ne na ganganci to za a kausasa diyyar, amma in kisa ne na kuskure ba za a kausasa ba. To su raƙumi 100, kun ga raƙumi 50 kenan. Yanzu an ce diyya wajen 100,000 a miliyan 400, kaga kenan wancan miliyan 200 kenan. To lafazin Imam Abu Dawud shine diyatul mu'ahadi nisfu diyatul hurri. Diyat al-mu'ahad shi kuma kafiri wanda aka yi yarjejeniya da shi, an kai alƙawari, ba zimmi ba, kun ga na biyu kenan ko? Shi ma rabin diyat ɗa namiji, a abin nan ɗa namiji musulmi. Nawa ne? Na ɗa namiji 100, kun ga kamar wancan kenan. Kenan da mu'ahad da zimmi duka diyar su ɗaya. Walin Nasa'i, a wajen ruwaya Imamun Nasa'i, aqalul mar'a mislu aqalir rajuli. Diyar mace shine rabin diyar namiji. Nan general, mun gane ko? Hatta ya buluga thulutha, har diyar ta kai sulusi min diyatiha, daga diyarta. Me ake nufi nan? Mace diyarta shine rabin diyar namiji. Kun gane? To in yanzu diya ta ita kuma mu'ahad ko zimmi, kafiran amana ko wanda aka yi alƙawari da su, ta mace ita kuma nawa? 25. Tunda nan mazan su 50, to su ma 25. A nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa matuƙar diyar ta bata kai sulus ba. Mun gane ko? Amma in ta kai sulus, a yanzu haƙora muka ce nawa ne a za a biya a haƙora? Raƙumi, abin nan, raƙumi 5. A namiji ko kuma adult namiji ko mace, ina da haƙora nawa? 32. Idan aka cire haƙora 32, 5 sau 32 nawa muka ce? 160. Kun ga 160 ya wuce diya, ainihin complete diya tashin farko. Ko mu ce yatsu guda 10 nawa? Kun ga raƙumi 100, ko ba haka ba? In aka haɗa da na ƙafa raƙumi 200. To idan ya kai haka ya wuce sulusi na diyyarta, 1/3 na diyyarta, sai a dawo ma rabin diyyarta, sai a ba da rabi. Kun gane ko jama'a ko? Sai a ba da rabin diyya. Wani zai ce, ah, to ai tunda haka ne yanzu a ya cire mamaci abin nan haƙora guda, mun gane ko, guda 5. Kun gane? Raƙumi 15 ba su kai abin nan ba. Kun gane? A ko mu ce raƙumi Ƙila ya cire ƙila haƙora guda 10, nawa kenan? Eh? Raƙumi nawa? 50. Eh? To 12, kun ga 60. Sai ce to ai ta abin nan, bari shi matsa gaba domin ta wuce sulusi, in ta wuce sulusi sai ya dawo rabi, sai ya samu minus. Kun gane? To idan yayi haka, abin da shari'a za ta yi mai mu'amala da shi shine ai lokacin da aka ce ya biya diya shine bisa ga kuskure ne ko mai kama da kuskure, ba nan ne ake biyan diya ba, amma yanzu bisa ganganci yayi, don haka yanzu sai a karɓi waccan diya, a karɓi rabin da yake abin nan. In aka karɓi diya, sannan wa'annan wanda ya cire daga baya domin ya samu abin nan, sai a cire mashi, sai a yi me? Sai a yi kisasi. Don haka shi irin wannan kisasi za a mai tare da diya. Dama ina ne ake yin diya? Shine kisa, shine rauni na kuskure ko kisa na kuskure ko mai kama da kuskure. Amma na ganganci fa kisasi ake yi, sai in sun yadda a yi. Kila kun gane bayanin da nake. To wannan kenan. Sai mu je hadisi na gaba, ko shi har wayo duka hadisan wannan sahabi ne, wannan rawi ne. Wa an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce aqalu shibhi al-amdi mughallab, diyat kuskure mai kama da gangan shine za a kausasa ta, mislu aqali al'amdi, kamar da yadda ake ba da diyat ganganci. Jama'a, mun yi ta bayanin abin da ake bambanci wannan kisa guda uku. Ganganci shine mutum ya ɗoki abin da ya san ga al'ada yana kashe mutum, ya ɗoke shi ya yi amfani da shi ya kashe mutum ɗin. Kun gane? Bisa ga niyyar cewa yana son ya kashe shi ɗin. Kun ji wannan ko? Abin da ke kisa galiban bisa ga rinjaye, sannan kuma akwai wannan niyya. Mun gane ko jama'a ko? Shi kuma mai kama da gangan shine abin da yana kisa da abin nan ga al'ada, amma babu niyyar kisa. Kun gane ko jama'a ko? Ko kuma abin bai kisa amma yayi niyyar, ya akwai niyya ta abin nan bai, amma ba kisa ya so ba. Kun gane ko? Kila ya buge shi da wani abu wanda ga al'ada bai kisa, sai ya kashe shi. Kisa na kuskure babu niyya. Kun gane ko jama'a ko? Kuma ga al'ada wannan abin ma bai kisa, kila bulala ko sanda kamar da muka ga hadisin mu da ya gabata. To nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa diyar kuskure mai kama da ganganci za a kausasa ta, ba normal ba. Can in ba ku manta ba, me za a ba da na raƙumma? Ba 100 ba ne? Sai a raba su gida biyar. Mun gane ko? Hiƙa wadda ta yi shekara 2 ta shiga cikin ta uku, guda 25. Jaz'a wadda ta yi shekara 3 ta shiga cikin huɗu, 25. Sai abin nan binta labunin, kun gane ko? Ɗiyar mai shayar da nono, 25. Bintu makhadin, ɗiyar mai wadda uwarta tana yanzu ta samu wani ciki, 25. Kun ji wannan? To amma in kisa ne na abin nan, a idan aka in za a kausasa shi kuma za a ba da hiƙa ɗin nan 30. Jaz'a hiƙa, mun gane ko, wadda ta shiga shekara biyu, ta biyu ta shiga ta uku, 30. Jaz'a za a ba da 30 shekara ta uku zuwa shekara ta huɗu, shine raƙumman ko? Sannan a ba da raƙumi 40 mata waɗanda suna da ciki. Kun ga wannan an kausasa. In wayancan suna miliyan 400, wannan za su iya miliyan 500.
To shine ake cewa mughallaza, za a kausasa ta. To idan kisa ne na mai kama da gangan, kun ga yafi kisa wanda solely kuskure ne. To kamar da ka san shi ma na ganganci, idan aka yi man mutum afuwa, shi ma wannan ba za a mishi sauƙi wajen diya ba, za a kausasa ta. Kun gane ma'ana? To shine annabi ya ci gaba da bayani cewa wala yuqtalu sahibu. Kun gane ko? Bai niyyar kashe abin nan a ɗan uwan shi ba. Wa zalika an yanzu wa shaytan, shaytan ne yayi ingiji ya tura. Kun gane ko? Ya tura ya sa wannan kiyayya, fatakuna dima'un bainan nas fi ghairi bagina, sai ya zama an samu abin nan na jini, an zubar da jini, wato ya kashe shi, amma ba kiyayya ce ta abin nan ba, a fase ba kiyayya ce ta sa ya kashe shi ba, kuskure ne. Kun gane ko? Wannan dagina tsananin kiyayya da ƙici da mutum yana iya kashe ɗan uwan shi ba shi ba ne, kuskure dai ne aka samu. Wala hamli silahin, ba kuma makami ya ɗauka ya kashe abin nan ɗan uwan shi ba, kamar da wani hadisi ya fassara mana, kamar mutum ya ɗauki bulala ko ya ɗauki sanda wadda ga al'ada ba su kisa. Mun gane ko? Kamar da muka je wata ta jefi kishiyarta ta da dutse ta kashe ta. To kun ga wannan ga al'ada ba su kisa. To waɗannan su ne abin nan kisa mai kama da gangan. Kamar ya zama mai kama da gangan, ya yi niyyar duka ɗin, amma niyyar kisa ɗin babu ta. Dan inda kisa yake so da makami zai sawa, amma ya yi niyyar duka ɗin. To don haka sai ya zama akwai niyya amma ba niyya ta kisa ba. Kun gane ko jama'a ko? To wannan shine za a kausasa abin nan a diya, maimakon normal diya da take a ba da abin nan a raba ta gida huɗu, bintu mukhadin 25, bintu labunin 25, jaz'a 25, abin nan hiqqa 25. Kun ji guda huɗu, to sai a raba su gida uku. Shine jaz'a 30, hiqqa 30, masu ciki guda 40. Kun gane ko jama'a ko? Wannan kenan. To mu je hadisi na gaba har wa yau, duka magana dai akan diya. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala qatala rajulun rajulan ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. فجعل النبي صلى الله عليه وسلم ديته 12,000. رواه الأربعة ورجح النسائي وأبو حاتم إرساله. Wannan hadisi wanda Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi da Imam Nasa'i da Imam Ibn Majah dukansu sun rawaito shi, duk da cewa Imam Nasa'i da Abu Hatim shi ma ya rawaito shi, suna ganin wannan hadisi mursal ne. Abinda hadisi mursal shine wanda tabi'i ya tsallake bai faɗi sunan sahabin da ya rawaito gare shi bace annabi ya ce. To yana cikin anwa'ud da'if. Wannan hadisi ba za a inganta shi ba sai idan an samu wani tawabe ko shawahid na wani ɓangare wanda suke ƙarfafa da wannan hadisi wanda suke da wannan ma'ana, sai a inganta shi. To a haka yau Imam Darimi ya rawaito wannan hadisi, Imam Daraqutni shi ma, Imam Al-Baihaqi daga Amr ibn Dinar zuwa ga Ikrima zuwa ga Ibn Abbas. Kun ga Ikrima ɗalibin Ibn Abbas ne, don haka ta wannan gefe kaga wannan hadisi ba mursali ba ne, muttasili ne, saboda daga Ikrima daga Ibn Abbas. Mun gane ko? To me wannan hadisin ke cewa? Yake cewa wani mutum ya kashe wani mutum a lokacin a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya diyya wannan wanda aka kashe 12,000, abin nan dirhaman kenan, dirhami 12,000. Dirhami nawa? 12,000. Me bambancin wannan hadisin da hadisan baya? Shine nan ba a faɗi raƙumi 100 ba, aka ce dirhami 12.
To in ba ku manta ba, mun yi magana akan cewa shin ga asalin diyya meye asali? A majority na malamai sun tafi akan cewa asalin diyya ta abin nan, idan aka yi diyya za a yi diyya raƙumma ne asali. Duk abin da za a yi basing, za a yi basing ne da waɗannan raƙumma. Mun gane ko? Amma shanu da tumaki da awaki ko zinari ko azurfa, dukkansu ana basing ɗinsu based on ƙimarsu a wannan lokaci na ƙimarsu na raƙumi 100. Mun gane ko jama'a? Wannan ra'ayin shine ra'ayi na mazhaba guda uku, mazhaba Hanafiya da mazhabar Malikiya da mazhabar Shafi'iyya. Amma mazhabar Hanabila sun tafi akan cewa waɗannan duk asali ne. Me bambancin wannan saɓanin da aka yi? Inda ma'anar saɓanin zai bayyana, idan aka kawo maka kai diyya ta ɗan uwanka, in muka ɗauki mazhaba ta majority, in duk abin da ba raƙumi ba kana iya cewa ba za ka karɓa ba. Saboda ga asali raƙumi ne, a je a kawo maka raƙumi. In aka kawo shanu kana cewa ba za ka karɓa ba. In aka kawo zinari ko azurfa kana cewa ba za ka karɓa ba. Amma ga mazhaba Hanabila, duk wanda aka kawo ma cikin waɗannan baka da wani ra'ayi, za ka karɓa. Raƙumi 100 ne ko abin nan a shanu ne, mun gane ko, 200, ko tumaki da awaki 1000, kun gane, duka ba za ka ce za ka karɓa ba. To amma dai Allahu alam, mazhabar jumhur ita tafi inganci na cewa duk abin da za a yi, za a yi basing da wannan raƙumma. Kun gane ko jama'a ko? Ehen, dan yana canzawa da canzawa lokaci da canzawa a zamani wuri kuma. Yanzu in ka duba dirhami nan 12,000 nawa yake? Dama abin da ake ne dirhami, in ka ji dirhami ana magana azurfa fa. In ka ji dinari ana nufin zinari, dinar to ana nufin zinari, kuɗin dinari to daga zinari suke. Dirham shi kuma azurfa. To nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yasa bai karɓi raƙumma ba, malamai suka ce dalili shine waɗannan ƴan kasuwa ne masu kuɗi, don shi ne don sauƙaƙawa gare su, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi diyya da gare su ta dirhami aka ba su ma'abuta diyya. Haka wannan sai ya nuna samaha da sauƙi na shari'a. Ashe shari'a duk abin da ya fi zama sauƙi shi ake son ka fifita. Sai da tina Aisha radiyallahu anha take cewa ba a taɓa ba Annabi sallallahu alaihi wasallam zaɓi akan abu biyu ba, face Annabi ya ɗauki mafi sauƙi gare su, malam yakun isman, matuƙar bai kasance zunubi ba. Don haka a koda yaushe ana son sauƙi ga shari'a. Kada kai misali mai abin nan wanda kana da kuɗi roka shi a ce sai ka je ka siyo raƙumma, ko kuma mai raƙumma a ce sai ka sayar da su. Wannan ko wajen exchanging ɗin nan, wannan wajen canji wani amount zai shige. Amma in ka ce kawai ka kawo ba shikenan, kaga zai fi me? Zai fi sauƙi. Don haka idan aka samu masu abin nan sana'a sai a kiyasta a karɓi kuɗin su. Wannan shine wannan abin da wannan hadisin ke nuna mana insha Allah. To sai mu je abin nan hadisi na gaba, kuma ina ganin shine ƙarshe a wannan babin ko. Wa an Abi Rimtha radiyallahu anhu qala ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ma'i ibni, فقال من هذا؟ فقلت ابني أشهد به. فقال أما إنه لا يجني عليك ولا تجني عليه. رواه النسائي وأبو داود وصححه ابن خزيمة وابن الجارود. Wannan hadisi wanda Abi Rimtha ɗaya daga cikin sahabbai ne ya rawaito shi, Allah shi ƙara yadda da shi, ya ce na zo ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ina tare da ɗana.
Annabi da ya gan shi sai ya ce waye wannan? Faqala man haza? Annabi ya ce waye wannan? Ya ce ibni, ɗana ne, ashhadu bi, ina yi mashi tabbaci, ina waton yi mashi shaida. Mun gane ko? Nan a shaida ɗin nan malamai suka ce tana ɗaukan ma'anar al-iqrar. Mun gane ko? Ehen. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, nan kamar da malamai suka yi bayani a wannan hadisi, akwai abin da ya faru. Jiya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, shi kuma ana tambaye shi bai tsaya nan ba kawai na cewa ɗan shi ne, sai da ƙara cewa shi yana yin iƙirarin cewa yana shaida mai ba da tabbaci akan yaron shi. Kaga akwai, duk da cewa ga bayanin hadisin ba a kawo wannan ba, amma dai akwai wani abu ƙasa. Mahallu shahid a wannan hadisi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka san yadda al'amari yake ya kai Abu Ramsa. Laifin wani bai shafar wani, kamar da Allah ya faɗa wala taziru waziratun wizra ukhra. Don haka idan yaronka yayi laifi, yawa wani ta'addanci, ba a cewa a kamo ka kai a me a rama gare ka. Ko idan kai wani abu ba a gane ka ba, a ce ga yaronka a yi mashi. Wala taziru waziratun wizra ukhra. La yajni aljani, innahu la yajni alayka. Laifin shi baya samun ka, bai hawan ka. Wala tajni alaihi, laifin ka kai ma bai hawan shi. Don haka me alaka wannan hadisi da wannan babi? Shine laifin wani bai shafo wani, kamar da lokacin jahiliya suke yi. Idan mutum ya kashe wani, in shi ɗan uwan wanda aka kashe bai samu wancan ba, sai ya je nemi ɗan uwan shi ya je ya kashe. Ko idan wani ya kashe ma wasu mutum biyu, uku, huɗu, sai su ce su ba su yarda da cewa shi ɗin a kashe shi ba, sai an samu mutum biyu, uku, huɗu cikin ƴan uwan shi, don haka a tashi daidai. Wanda wannan zalunci ne. A wanda ya laifi a kashe shi, ko mutum 100 ko ya kashe. Kamar da su ma mutane ko mutum 100 suka kashe guda, su ma duka za a kashe su. Kamar da Sayyidina Umar ya ce wallahi ko da mutanen birnin Sana'a suka kashe mutum guda, wallahi sai na kashe su gaba ɗaya. Ba haka kada a wuce gona da iri, a tsaya nan inda shari'a ta tsaya. Kun gane ko? Laifin wani bai shafo wani, a azabtar da wani, a cire ma wani yatsa saboda ɗan uwan shi ya cire yatsa, ba a haka. Kun gane? Ba za a yi wannan ba. Wannan shi zai kawo magana ta cewa to amma akwai lokacin da wani na iya jawo maka fase. Ta ina? Shine wannan diya. Amma a ina ne yake jawo maka? A kisa fa na kuskure. Amma idan kisa na ganganci ne, diya ce ba kai zaka biya ba. Saboda dama me shi kashe shi kamata yi. Kun gane? Kisa na ganganci, al'aƙila danginka ba su biya. Idan mutum ya kashe wani da gangan, ya ɗauki bindiga saboda izza abin nan, ba su biya, kai dai zaka biya. Kun gane ko jama'a ko? To a nan kaga wajen diya ta kisa na kuskure yayi kama da wani ya jawo maka laifi. Akwai siyasa ta shari'a. Kamar da muka sha faɗa, na farko Allah madaukakin sarki ya ga ya muna ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Ku yi taimakekeniya da abin da ya shafi biyayya ga Allah da da'a da jin tsoron Allah, kada ku yi taimakekeniya da abin da ya shafi zunubi da kuma tsallake gona da iri. To wannan wani abu ya same shi kuma ba laifin shi ba ne, yana cikin taimakekeniya ka taimaka ma ɗan uwanka. Amma inda ganganci ne, wannan babu wani taimako za ka mai. Shi ya ja, kamar da ka san idan mutum yanzu ya zo ya shiga ya wani aikin ganganci, ba za ga shari'a ba za ka taimaka mashi ba ya samu ya escape. To amma nan ka taimaka mashi. Sannan na biyu, har wa yau idan cikin hikima ta wannan ku, idan gobe kuka ga zai sake yin wani abu ko na Wannan za ku hana shi. Wasu hikimomi da suke tare da wannan. Mun gane ko? To har wa yau ita wannan biyan diya, duk wanda ba baligi ba, ba za a aza mashi biyan diya ba. Haka nan wanda ba mukallafi ba, mahaukaci ko ƙaramin yaro, ba ko da suna da kuɗi ba za a cire diya ba a ce ɗan uwansu ya kisa. Haka nan matalauci, haka nan wanda ba addinin ku ɗaya ba. Kun gane ko? Ɗan uwanka ne amma ba addinin ku ɗaya ba. Har wa yau babu diya akan mata, al'asaba banun, banda mata. Kun gane ko? Su ne za su tattaru su ba da diya. To, in a situation whereby ga su su ne za su ba da diya, amma akwai na ƙasa gare su waɗanda suke da nisa ko su asaba ne. To abin da ya fi, idan abin nan stage na farko, first generation na farko wanda suke da alaƙa direct da shi wanda ya kisa suna iya biyan diyan, to baya halatta a sauko ƙasa. Sai idan duk taron matalauta ne, sai a ƙara yi ƙasa. Kun gane ko jama'a ko? Ko sama ƙila iyaye, amma kakanni. Kun gane ko? Amma once su wannan asaba, wanda suwaye asaba? Su ne ‘'yan uwanka na jini, a shaƙiƙai da li'abbai, amma ban da li'ummai. Mun gane ko? Da kuma a amam, ‘yan uwan gehen uba da abin nan. Kun gane? To in ba su iya ba, sai a je a ƙara can a yi wajen kakanka sama kenan ko? In ba su iya biya. Nan kuma a yi ga ‘'ya'yansu, cousins ɗin mutum kenan. Kun gane? To duka wa'annan, amma ban da mata. To har yanzu aka samu cewa ba su iya biya. Wanda ya zama yana cikin talauci, fa nazaratun ila maisara, sai a yi mai dakace idan ya samu kuɗi. Kun gane ko? Can an ɗauke mashi saboda babu yadda za a yi, to sai ya biya bashi, an bi shi bashi. Kuma ana iya bashi, yana cikin waɗanda za a iya ba zakka, saboda algarim ne, walgarimi ne. Mun gane ko? Bashi ne, ana iya bashi zakka don samu yayi settling ɗin diya ɗin shi. To yanzu duk wannan bai samu ba, hukuma sai an buga dama, an buga hagu, an yi duk dubarar duniya, an hau sama, an hau ƙasa, babu. To a nan baitul mali na gwamnati nan za su shigo. Saboda ita gwamnati ba mu iya cewa kamar abin nan da ake ce ma insurance, kamar da ita ma tana amfanuwa da kai, kai ma idan naka ya shigo sai ka amfana da ita, bal ma kullum cikin more ma gwamnati kake. To nan a baitul mali, dan kamata a ce a siyasa ta musulunci a ce baitul mali na musulmi akwai kuɗi ba ‘yan kaɗan ba. To a nan sai diya a biya, don ita diya ba ta faɗuwa. Dukiya ce ta marayu da ‘yan uwa sun yi rashin wannan ɗan uwa. To ya kamata a ce suna da wani abu wanda zai rage musu raɗaɗi, wanda za a tafiyar da iyalin shi kafin su saba da wannan rashin nashi. To don haka sai baitul mali na gwamnati, a gwamnati ta biya. Har wa yau, kamar da kuka ji can baya mun faɗi cewa wanda aka kashe cikin matso-matso, gwamatso, ko aka samu mutum kawai ba a san wanda ya kashe shi ba. Kun gane ko jama'a ko? Duka baitul mali ita suke biyan diya. Har wa yau ƙarƙashin wannan, da mutum ya zo ya yi iƙirarin cewa shi ya kashe wani, kun gane ko? To ‘yan uwan shi ba za su biya diya ba. Kun gane? Saboda yanzu ya je shi ya kashe wani, don haka su kuma wa'yancan iyalin su ce to su sun yarda tunda shi ya kashe shi, kada a kashe shi a biya diya. Na al-iqrar ba za a yarda da shi ba. Saboda irin abin nan da ake yanzu, ba gashi ana shirya ba a kidnapping, Sai mutum ya zo ya ce an yi kidnapping ɗin shi, yana can ko wani gida ɓoye. Kun gane ko? Ya zo ya shirya da abokanin shi su kwashi kuɗi su tafi. To haka shi ma in mutum ya yi confessing ya kashe wani, don haka ‘yan uwa ne su biya diya, sai dai ya biya shi. Kun gane ko jama'a ko? Sai dai ya biya. Wannan kaɗan daga cikin wannan hukunce-hukunce na wannan babi. To sai su taimaka ma ‘yan uwansu maza. Eh, abin nan. Kaga cikin adalci na shari'a. Dan shi ne ita fa mace wannan rabin da kake gani shari'a ta ce a bata rabin gado. Diya rabin ta za a biya. Ba wai dan raina ta ba ne, saboda da yawa nauyi da musulunci ya ɗauke mata. Ba dai ita za ta ciyar ba, ita ciyar da ita za a yi. Mun gani? Komi lalura da kake gani ta yara ba ta a kanta. Yanzu ka duba diya ma an ɗauke mata. Saboda ita mace a ‘yar gata ce, musulunci ya darajanta ta. Yanzu su so-called ɗin wanda suke cewa wai an raina mace da abin nan, yanzu ka je ka ga irin yadda mata suke wahala. Yanzu ko mu a nan da ba fara kai can ƙarshe capitalism ba, ka bari sai an fara ruwan sama ka gani irin yadda mace ke walakanta a Abuja. Mai aiki nake nufi. Lokacin da ‘yar uwarta tana can cikin gidanta, cikin ni'ima, cikin mutunci, ita kuma wannan gata nan tana abin nan guje-guje da ƙatta na wajen shiga bus. Wannan irin daraja ta iya yafi abin nan. Ba a ce mace ba ta aiki ba, amma muna son ku gano cewa waɗanda suke cewa musulunci bai darajanta mace ba, in akwai buƙata ta mace ta yi aiki sai ta yi. Amma ga asali mace ba za ta yi aiki ba na waje. Kun gane ko? Musamman aiki da ya zama babu buƙatar shi. Akwai aiki na wanda ake buƙatar mace tana iya yi, ana buƙatar wakilci. Amma yanzu misali newscaster ake ce mashi ko mai karanta labarai, ba mu buƙatar mace a wurin. Ba lallai dole sai an samu shakhsiya ɗin mace ba, amma akwai abin da ake buƙatar mace. Yanzu aiki na hizba, na ɗan sanda, kun gane? Akwai certain level da ana buƙatar mace a wurin. Kun gane ko? Dan yanzu idan mace aka zo an kawo ƙarar mace ana son abin nan nata, kun ga ba a aiko wani ƙato a ce ya zo ya tafi da ita. Ko da dai za a zo sai dai ya raku, ita ta shiga gidan, ta fito da ita, ba shi ya shiga gidan mutane ba. To irin waɗannan abubuwan. To don haka musulunci in ka ɗauki abin nan, ya girman da Allah ya ba mace, za ka gani wallahi gata ce. Yadda shekara 10 na rubuta wata paper a Zaria, wani conference, huququl mar'a bainal Islam wal akhar. Mun gane ko? Right of women bainal Islam, between Islam and others. Tsakanin musulunci da wasu, wanda duk wasu ɗin nan da Christianity da wanda ƴan Ladin da mi dukansu ya suka yadda suke treating ɗin mace da mu ma mu ko muke treating ɗin mace. Kun gani? Har kusan shekara ta 1000 da abin nan a Faransa mace ba ta ko da abin nan gado. Ba su ɗauke ta wani abu ba. Musulunci ya zo da abin nan nata. Su wanda suke magana an yi juyin juhali na wayewa da mi da sauransu, mace ba ta da har of recent ba ta da gado. Har gobe akwai wasu communities a nan Najeriya ba a ɗauki mace komi ba, kaya matsayin kaya an ka ɗauke ta, sai dai a taimi a gaje ta. In mutum ya mutu ya bar matan shi, abin nan babban ɗa shi duk zai gaje su, banda uwar shi, uwar shi uwar shi ce, amma duk saura duk mata ne. Kun ji bonsaranci kenan. Allah ya samu dace. To ina ganin ya kamata mu dakata da kuma wannan karatu insha Allahu za mu je hutu na azumi sai bayan sallah in Allah ya ja kwanan mu da iko. Muna fatar Allah madaukakin sarki ya muna arzikin ganin wannan wata da wasu watanni na wasu shekaru masu zuwa cikin ƙoshin lafiya, ƙoshin arziki ya Ubangiji. Wannan matsaci da muke ciki na wannan ƙasa, ya Allah ka kawo mana agaji da ɗauki.
Allah, wannan azumi ka sassa, ka yi muna sauƙin yin shi ya rabbal alamin. Ko kula idan kwanan nan zai ga cewa irin zafin da ake yi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana sauƙin yin wannan azumi cikin yalwa da arziki da kuma yanayi. Ina ganin akwai ƙarin bayani ko tambaya, bismillah jama'a. Ah, kai kamala, akwai ƙarin bayani? Masha Allah. Na'am, doctor. Amin, amin.
Wani ne ya ba da
Ya ba da?
Wani
Na'am.
Suna koma gida sun tashi aiki sai suka buge wani.
Na'am. To.
Wancan kafin ya tashi sai wani mota ya yana kawo shi sai ya hau kai shi ya kashe shi.
Eh.
Kuma bai tsaya ba.
Na'am.
Tambayar shi ne, yanzu na za mu classify wannan kisa kuma a category na biyar?
Okay. Okay. To wannan na farko, in ba ku manta ba, mai karatu ina ko satin da ya gabata ko, na cewa wanda ya sabbaba dalilin mutuwar wani na farko ɗin, wanda ya yi abin ɗin shine zai biya diya, shine ya kashe shi. Mun kawo misali kamar exactly kamar da kawo irin da masu wucewa, mutum ya bugi mutum sai sama, kafin shi dawo sai ya faɗo, sai wani ya taka shi, wancan shi ya kashe shi. Kun gane ko jama'a ko? Ya kashe shi. Amma har wa yau idan ya buge shi, kun gane, bugun da ya zama bai kisa ga al'ada, kun gane, wani ya zo ya ƙarasa shi, to wannan wanda ya ƙarasa shi shine zai biya diya. Kun ga wancan zai biya kawai kisasi za a yi. Wani irin kisa ne cikin wannan guda uku? Yanayi da yadda ya buge shi, shi zai determining ɗin ɗaya daga cikin wannan kisa guda uku. Mun ce muna da kisa uku. Muna da barista, me sunansu da turanci wannan? Unintentionally da intention killing da me? Akwai murder ko? Homicide ko? Ta. To wannan yadda aka yi kisan shi zai determine. Wanda ya buge shi da mota. Shin a wannan express ce wadda ga al'ada an san motoci ne kawai suke abin nan, ga kuma flyover, bai hau flyover ba. Kun gane ko? Ya matsa sai ya tsallaka. Kun ga wannan akwai gangancin shi wanda abin nan, dan shi wannan ya saki jikin shi. Wannan hanya me duration, abin nan, speed da ya kamata a yi? An ce kada ka wuce 80, shi kuma ya wuce 120. Kun gane? Wannan duka determinant factors ne da za a duba. Har wa yau a nan a mota ce, shin ya yi ta ƙoƙarin ya kauce ko kuma a'a, banga-banga ya yi kawai bari ya kashe shi? Kun gane ko? Motan nan akwai abubuwa na birki, birkin nan ma baya yi. Masu ganganci ne irin masu tifa, ko yi haƙuri masu tifa. Eh, ai za su ji. Kun gane ko? Ai karatu yana tafiya. Kun gane ko? Irin yadda suke ganganci. Ko irin abin nan da ake sai dare yayi kaga masu ɗauka itace a ciki suna fitowa cikin daji. Ko ɗan danja ɗin nan motar su bata da. Kana zuwa sai ka shiga. Ko irin masu fakin trailer a bakin titi da mutum ya zo sai ya shiga. Kamar da ya faru ga ɗan uwanmu Malam Abdulrazak Usama. Ba ta haka ya rasu ba? Zo wani ya fakin ɗin trailer ba wata alama ya zo ya shiga. Kun ga duk wannan ganganci ne wanda ake yi. Kun gani? To don haka a nan shi wannan wanda ya buge shi na farko shi zai ba da diya, sannan kuma gano wane kisa ne na wannan guda uku sai an duba duka waɗannan abubuwan. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am. Na'am. Ina wannan speaker ɗin? Eh. Eh. Okay, yana da ya iya wani tactics. Yes. Na'am.
Eh. Eh. Masha Allah. Tambaya ta farko, shin yanzu an ba da misalan abin da ake iya determining ɗin kisa na ganganci ne ko ba na ganganci ba, shine abin da mutum ya amfani da shi. To yanzu sai ya zama mutum ma hannun shi ne yake da wani tactics na a ɓoye a dunƙule sai ya kashe mutum. To ana iya wannan? A sosai kuwa. Ai yanzu leda ba an samu wanda irin mugga ɗin nan waɗanda su cikin jinin su ne ƙeta take. Da ya ga yara ƙanana da leda shi yake yawo. Zaka ga ƴan leda bag. Da ya ga yara abin nan cikin ɗan lungu sai ya samu abin nan sai ya rungume yaro haka yana abin nan, ya duba na yana duba sai ya shaƙe shi, iska ya haita, sai ya cire leda ya wuce. To yanzu kai kaga ai ga al'ada wani zai ce ai babu komai ga hannun shi. Kaga da ya murƙushe shi ya hana mai numfashi sai shi ɓoye leda ya yi gaba kuma ya kashe wani. To don haka nan da suka ba da misali wai ga abin da ana iya gani ga al'ada in ka mutum yawa mutum bulala. A to ko ita bulalat yanzu mutum ya samu yaro ƙarami ya mai bulala 100. Ai kun ga tana kisa. Ba ce ai bulala ya amfani da ita. Don haka ya yanayin abin ya kasance. Kun gane ko? To don haka wannan sosai ko da hannu ne. Yanzu an samu wani cikin abin nan jami'an tsaro. Duk aka je ya samu criminal saboda shi ma mugu ne, da ya an samu criminal kawai ɗan zai sai ya je wajen maƙoshi sai ya taune mashi maƙoshi sai mutum ya mutu. A zo ana abin nan ba a ganin alamun komi ba, amma shi ya sai yadda ya karya mashi maƙoshi. Eh? Training suke ko? Ka gani su karya mutum maƙoshi, ta ga duk kisa ne. To sai wannan kenan na game da wannan tambaya. Don haka ko meye, komi zaman shi ƙarami yana kisa ko bai kisa shine. Kuma kaga ai akwai intention na kisa yake so. Na biyu, shi inda raƙuma ba su da daraja, kamar nan Najeriya musamman a da raƙumi bai da daraja, Abuja ma raƙumi bai da daraja. Mun gane? Ko wajajen mu wajajen Sokoto raƙumi bai da daraja sai yanzu ne daga baya baya. Amma har yanzu shanu sun fi raƙumi daraja. Dan shanuwa guda sai ta sai raƙumi biyu. Yanzu ne ma raƙumi yake daraja aka gano yana da nama ana abin nan nashi. Amma wajen Larabawa da mutanen Sahara baka ko haɗa raƙumi da shanu. Nesa ba kusa raƙumi ya wuce shanu. Daɗin nama da lafiyan nama da amfanin dabba ɗin da ƙarfi, kun gane ko? Ai shanuwa ko kusa ba ta kusa ga raƙumi. Safinatu Sahara kenan. Jirgin Sahara. Kun gane ko jama'a? To a nan ya za a yi? In ba ku manta ba kwanan ba mai magana akan review wanda malamai lajnatu da'ima kafin ma lajnatu da'ima Muhammad ibn Ibrahim, ɗaya daga cikin mufti ɗin Saudiya a wancan lokaci, wanda malamin Sheikh Abdulaziz bin Baz ne, ya aika takarda ga sarki na wancan lokaci na maganar yadda ake diya da kuma yadda aka yi review ɗin diya a can daga yadda take, amma saboda abubuwa sun canza. Kun gane ko? Don haka ya halatta idan abubuwa suka canza a yi review domin kada diyar ta zama abin nan ba komai ba, wanda abin da ake so Allah ƙalla a samu amount mai kyau wanda za a ba mutane. Kun gane ko jama'a ko? To don haka mun ji review ɗin da aka yi na wajen shekara 50 da 60 da suka wuce a can da ga yadda ina mun karanta shi nan ko? Ehen, karatuttuka kamar biyu da suka wuce. Insha Allah sai ƙara duba shi. To don haka ana review. Kun gane ko? A ga a darajar su can ga yadda suke ko akan dinari ga da suke, sai a saka wannan insha Allah. Allah ya sa mu dace. Ta wa alaikum salam.
Wani guda biyu.
Ta eh ta
Yanzu wanda Misali, akwai wani hatsari da ya fara kusan faruwa.
Eh.
Za su da shi executive governor namu. Ya buɗe ƙofa ne mutane.
Eh. Ta buɗe ƙofa?
Ya buɗe ƙofar mota
Eh. Eh.
mutane.
Eh.
Sai takalmin shi ya slip, slide, ya faɗi.
Eh. Eh.
Kuma mota da ke zuwa, sai shi ya throw his head up. Ya zo bayan buɗe masallaci haka.
Shiwa.
Shi kuma da ke a baya.
Eh. Eh.
Yanzu the problem is, although Allah ya sa ba mutuwa, but in the situation whereby maybe da ya shiga masallaci ko an san mutane da ya kashe wani, shi zai ɗauki responsibility ko kuma shi gwamnan ne ya ɗauki causing ya ne.
Wanda ya causing, ka san shi ga kuskure kamar da mun karanta ko shi wannan na akwai lokacin da ga asali for first instance shine wanda yayi yake direct to abin nan shi za a kama, amma akwai situations lokacin da shi kuma wanda yake sababi. Mun gane, wanda yake sababi shine wanda ya causing din. A wannan situation kaga shi wancan shi ya iza. Mun gane ko? Kamar yanzu mutum, kamar da ka faɗa, mutum ya zo ya bugi wannan mota, wannan mota ta zo ta bugi wannan, a zo sai ka samu wani lokaci in ta zo da force sai ta yi causing ɗin hatsari ya kai biyar. Kun gane ko? Ehen. Ko irin abin da irin masu motoci suke yi. Sai kaga mutum ya zo ya ɗauki fasinja, masu motocin, ban son in haɗu sunayensu. Kun gane ko? Da yan taxi. Kun gane? Sai ya zo ya yi causing hatsari, shi ya gudu, ya bar ku nan da rigima. Ya zo ya ɗaukar fasinja, saboda su ko tsakiyar titi suka ga fasinja za su ɗauke shi. Ya yi causing ɗin hatsari ya gudu. A bar ƙila mota uku, wannan ta zo ta buga, wannan ta zo ta buga. To duka laifi yana akan shi saboda shi ne musabbab na wannan abin. Don haka ne za a duba wani ne musabbab na hatsarin, shi za a kama akan wannan laifi.
Na biyu ba shi ne kan minimum sadaki.
Ta. Eh, minimum sadaki.
Kamar last year, auren guda uku da na je, duk sadaki da aka bayar wa less than 100,000.
Eh. Eh.
Kuma yanzu dai sadaki da to, mene matsayin wannan auren ne?
Iko Allah. Jiya wani aboki na ke bugo min yake ce yana son shi yi bincike akan minimum sadak. Saboda a can da sadaki yana da sauƙi. Kun gane, wani ma kai tsaye nan zai ce zai biya ma sadaki ko ya biya. Kun gane? Yace to duk da cewa nan mu muna bin mazhaban Malikiya, amma yana son ya zama ya a yi review domin sadakin nan ya sauko ƙasa. Mun san a mazhaban Malikiya shine rubu dinar shine minimum. Akwai mazahibi wanda suka tafi akan cewa sadaki bai da ƙaranci ko me, idan dai yana da kima aka ba da shi a matsayin sadaki yayi. Mun gane ko? Game da wasu hadisai suka abin nan, zahiriya ma sun tafi akan wannan. To based on mazhaba ta Malikiya da wanda suka tafi da akan ra'ayinsu, rubu dinar ɗin nan kaga yanzu a wajen 100,000 ne fa. Jama'a, duka shekara nawa yake 7,000? Yanzu 100,000 ne da wani abu. Dan shi ne akwai wani ɗaurin aure da muka je a Yola, suka ce sadaki 50,000. Sheikh Abdullahi Bala Lau, Allah ƙara tsare shi, ya abin nan cikin hikima ce bai ce bai sai ya ce to ga 50,000 aka biya, sannan shi ya ƙara ga 50,000 ya ƙara shi kai 100,000. Kun ji hikima. Mun gane ko? Shi kai mi 100,000, dan ya san 50,000 nan bai kai. Kun gane ko? To don haka gaskiya a wannan mazhaba ɗin kaga wannan in bai kai 100,000 ba bai kai minimum sadak ba. Amma matsala ce ta ijtihadi. Ban son in ce maka ya halatta saboda kada mu buɗe wannan ƙofa, amma dai gaskiya ya halatta, ana iya yi. Kun gane ko? Amma dai a yi ƙoƙari a tsaya ma wannan based on abin da muke a kai, saboda ya zama Allah ƙalla muna da abin da muke basing ɗin shari'ar mu. Kun gane ko jama'a ko? Mhm.
Don haka yanzu duba mana rubu dinar, Malam Hassan, nawa ne? Eh? Ta 200,000. Ka gani, kada dai in yi irin na wannan abin, yana da kyau fa sadaki shi yawa fa. Kun san wanda ba su da tarbiyya ina cewa wallahi ki tafi, wallahi 50,000 suna kanu wata. To amma yanzu idan aka yi irin na last week, wani da suke matar shi aka zo za a mai da aure, ta gama idda, kun ga za a biya wani sadaki dole. Inda bai mata saki uku ba, ba sai ta yi wani aure ba, amma sai ya biya sadaki a ɗaura aure. Sai ya ce wallahi shi bai faɗa musu ba, amma shi tun tana cikin idda ya mai da auren shi. Don haka kun ga economic situation ya koya mashi dubara. Yanzu dole mutum ya riƙe matar shi da kyau da kyau. Ba magana ce ta 7,000 wala yanzu, kun gane ko? To kun ga shi gaskiya hikima ta sadaki. Kun gane, ana son ya ɗan yi ƙima, duk da cewa shari'a ta hana a tsadanta, amma in ana wannan mutum da ƙyar da zufan goshi ya biya sadaki, to dole ya riƙe matar shi da daraja. Irin wannan yawan sake-sake za su ragu. Ba su ɗaya ne matsala, amma dai za su ragu. Kun gane ko jama'a? Tun ya ga da ƙyar ya kawo ta, to yana da muhimmanci. Ille a sauƙaƙa mutane su yi aure da sauransu, amma kuma in an bugi sa a bugi taiki. To ina ganin sai mu dakata a nan ko? Eh, to tambaya ta ƙarshe. Na'am.
Tambaya shi ne, Halin da muke na da ba a ba shari'a consultation a harkar kasa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yanzu za mu iya ce akwai buƙata musulmai kafa baitul mal, akwai buƙata kafa shi, kuma in akwai buƙata, wani hanyar ya kamata a bi kafin a samu a yi organizing shi?
To, jazakallahu khair. Yanzu da babu daula ta musulunci, shin yanzu wani musulmi, ƙwara-ƙwaran musulmi za su iya haɗa baitul mal san nasu duk da cewa babu daula? Sannan in ma za a yi, ta ya za a yi? To gaskiya al'amari na daula musulunci, wanda sha'ani na kuɗi yana cikin ginshiƙan daula ta musulunci, wanda inda kake gane kuɗi suna da daraja, wanda su ne ƙashin bayan komai. Shika-shikan musuluncin nan fa sai da aka saka economic aspect a ciki. Kaga na farko aƙida, na biyu ibada tsantsa shine sallah, na uku zakka wanda shine economic aspect na abin nan, na huɗu azumi wanda akwai social aspect, akwai ibada, na biyar social aspect hajji, ai socializing, ko ba haka ba, kuma akwai economic aspect a ciki. To a gaskiya yana da wahala tsaida dukiya a yi baitul mali ba tare da gwamnati ba. Saboda yanzu ka ɗauki zakka. Malam, yanzu ka tun yaushe ke wa'azi, ni dai ko da ni zo unguwar nan na samu kana wa'azi ƙwarai akan yadda za a yi managing ɗin zakka. Amma har yanzu muna da waton, ya za mu kira shi, wani ƙwaƙƙwaran ko organization ko board wadda take managing ɗin zakka yadda ya kamata? Zakka kawai fa. Kar ka manta baitul mali ba zakka bace kawai. Akwai abubuwa, duk wani source of income da wani gida da ba a san mai shi ba, da wani ya mutu ba a san mai gadon shi ba, duk baitul mali za a kai fa. Muna da wannan? Za mu iya? Eh, yana da wahala. Za a samu rikici. Akwai zargi. Mun gane ko? To don haka ni a zatona yin baitul mali a in babu daula yana da matuƙar wahala. Saboda ba mu dai da tsari, babu da seriousness na abin nan. Amma ban sani ba, Allahu alam, mutanen da suke Turai su suna da commitment irin Turawa. Wala za su iya yi, kuma in sun yi kuma abin tsarin ya tafi. Kun gane ko jama'a ko? Saboda su suna sincerity of purpose, suna da komi nasu tsare yake. Yanzu yadda suke tafiyar da yanzu irin wannan masallacin a Turai, sai ka ɗauka wata ma'aikata ce. Mun gane ko jama'a ko?
Kowa yana da gudunmuwar da yake badawa. Amma mu na fa, in mutum guda yake da mai kuɗi, ya nuna kuma intention na abin nan, komi shi zai yi. Ku yi haƙuri, electrician in zai gyara abin nan sai an biya shi. Kun gane ko? Wani iri in zai yi sai an biya shi. Amma Turai ba haka suke ba. Kowa zai zo, na je wani masallaci a New York, wallahi kowa zai je zai rubuta profession nashi, in dai haka masallaci a zo a kira shi. Shi kuma ta haka nan, shi kuma kai kuma ina ga member ɗinku na masallaci na abin, kai kuma in ka samu wani aiki sai ka sa shi. Sai ya mi? Sai ya biya ta wannan gefe. Kun gane? To don haka Turawa, Malam Zulƙarnain, ina zaton Turawa za su iya yi. Amma dai mu nan gaskiya ba yana da wahala, ban ce ba za a iya yi ba. Mun gane ya za a yi shi na baitul mali? Akwai littattafai na musulunci waɗanda suka tsara abin ga economic finance na musulunci. Akwai littattafai da yawa, mutane malamai sun yi rubuce-rubuce game da yadda ake tsara dukiya. Nan baya-baya akwai wani malami wanda ya yi abin nan ma, abin nan alfaqar wa kai mushkilatul faqr wa kaifa alajaha al-islam. Wannan mun gane ko? Da dai littattafai da yawa za ka ga yadda ake tsara baitul mali da dukkan department ɗin shi da mi da mi da mi. To in an samu wannan ana iya yi. Kun gane ko jama'a ko? Ana iya yi, amma dai dan shi ne ake son ko da yaushe duk yadda shugabanci yake ya zama akwai shi. Duk yadda fa shugabanci yake fa, saboda shugabanci dan shi ne ba a son bore. Rashin samun shugabanci ɗan abu kaɗan sai ka kowa ya ja gaban kanshi. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai Allah ya ja kwanan mu bayan sallah insha Allah.